Tofa wata sabuwa, wasu matasa a ƙasar Nijar na shirin gudanar da zanga-zanga domin a saki tsohon shugaban ƙasar cewa da Mohamed Bazoum. Kamar yadda muke samun rahoto, wasu matasa a ƙarƙashin ƙungiyar da take fafutuka na ganin cewa an tabbatar da adalci da kuma shari'a a ƙasar Nijar ta shaida hukumomin ƙasar Nijar cewa tana buƙatar ta gudanar da zanga-zanga ta lumana a ƙasar Nijar a babban birnin cewa da Niamey, ba don komai ba saboda abubuwa guda biyu. Na farko, ɓangaren cewa a ba sojawa makamai isassu kuma irin na zamani. Sannan kuma ɓangare na biyu na buƙatar a saki tsohon shugaban ƙasar cewa da Mohamed Bazoum, wanda sojawa suke tsare da shi yau kimanin kusan shekara 2 tun lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar. Amma babban abin tambaya a nan da kuma cakwake inda take. Sojawan ƙasar Nijar, mahukuntan ƙasar sun yi zaman su na majalisar ministoci da ake yi lokaci zuwa lokaci, waɗanda suka ayyana cewa ranar 26 ga watan Yuli ita ce za ta zama wa rana ta incin kai na ƙasar Nijar. Su kuma da waɗanga mutane sun fitar da sanarwar cewa a ranar 27 suke buƙatar su gudanar da wannan zanga-zangar tasu. To jama'a, babban inda gardamar take a nan shine, kuna ganin cewa wannan abin zai yiwuwa kuwa? Saboda misali a ce hukumar ƙasa a yau za ta yi nata al'amari, ku kuma gobe za ku zo musu da kishiyarsu. Ya kuke kallon wannan al'amari? Duk da adalcin da ake kallon hukumomi CNSP suna da shi, kuna ganin cewa za su bari wannan al'amari ya tabbatu a ƙasar Nijar? Mu haɗe da ku a cikin comment section.